Gash! Barkan ku da zuwa cikin wannan bidiyo namu mai suna koyon kiwo da business da Dariya Bet. So wannan website da suke koyar da harkar kiwo da ka sayi share ka dinga samun kuɗi a cikinsa, mai suna Dariya Bet. Ka bi mu a cikin wannan bidiyo don mu koya maka ya za ka yi ka sai cow, after ka sai cow ka samu share naka. Over $100, $500 za ka yi a cikin wannan kamfani mai suna Dariya Bet. To get earners money, 150 naira each one register link. Za mu aje muku register link a ƙasan wannan description na wannan bidiyo da za ku yi ku samu kuɗi a cikin sauƙi. Za ka iya ma ka siye free. In ka siye shanu na 100, bayan ka siyi shanu na 100, za ka ga idan ka yi register za a baka 100 naira. Da wannan ɗarin za ka iya investment ka samu kuɗi a ciki, platform mai kyau. Ba ma sai ka sa kuɗinka ba, kana sawa za ka iya samun kuɗi. Each one hour za ka zo ka yi ga withdraw kuɗinka. So wannan kamfani mai suna Dariya Bet, za mu aje muku link da za ku yi downloading ɗin application, ko kuma ku je Play Store ku yi downloading application, ko kuma ku bi mu a ƙasar link ɗin za mu aje muku da za ku yi ainihin rijista. Akwai ainihin link iri-iri kamar guda uku, da registration links, da kuma ainihin referral links, da kuma group links, sannan da application links. Application yana a Play Store. Idan ka je Play Store za ka ɗauko shi a Play Store. To ku dai bi mu a cikin wannan bidiyo, za mu koya muku ya ake ana ainihin yan ɗin kuɗi, yadda ake ana harkar kiwo da za ka samu ka dinga tatsan naka. Wato wannan shanu da kuke gani da ake siya, a hannun jari ne za ka saka. In ka so ka saka hannun jari, in ka so kuma ka yi amfani da kuɗin da aka baka na bonus ka siya ka dinga withdraw, immediately withdraw your money. So zan koya maka a cikin wannan bidiyo ta yaya za ka yi kai withdraw ɗin kuɗi, ko kuma in ce maka ta yaya za ka yi ka buɗe account. Bayan ka buɗe account kuma, ya za ka yi kai ainihin sa kuɗi a ciki, ko kuma ya za ka yi kai earning ɗin wannan kuɗi a ciki. Kafin mu cika cikin bidiyon da ina so in koya maka, in kuma in ce ina gaya maka abubuwan da ake ana samu a ciki. Bayan ka yi rijista za a baka 100 naira free. To wannan free registration da kai za a baka, to a cikin wannan free da aka baka da akwai yadda za ka yi kai earning. Ya ake ana earning? Akwai yadda za a nuna maka yadda za ka yi kai samu kuɗi wannan ɗarin, kuma haka kai da mai adadin withdraw. Ka dinga withdraw ɗin kuɗin ka, za ka duk bayan awa ka duba abin da aka samu ka yi withdraw. So zan aje maka registration link. Na aje maka registration link, bayan ka riga kalli bidiyo sai ka je ka register, sai ka yi successfully. So ka bari dokar da zan gaya maka ka yi wannan abin da zan koya maka yanzu. Abin da zan nuna maka, ina so nuna maka yadda ake ana downloading application din a Play Store. So idan ka riga da ka yi register successfully, sai ka je Play Store kamar yanzu je haka ka yi downloading din application din. Bayan ka yi downloading din application ya zama successfully. So abin da ya kamace ka nan shine sai ka zo ka bi application ɗin ka ainihin login account ɗinka, sai ka yi earning ɗin kuɗi. Yanzu abin da za a yi, bari na koya maka ya ake ana downloading application. So in kana so ka yi downloading application ɗin nan, farko dai za ka je Play Store. Bayan ka je Play Store a wayarka, kamar yadda na nuna maka, in ka zo Play Store a wayarka, kana taɓa Play Store naka, za ka zo daidai nan gurin, ka gani aka rubuta Dariya Bet. Ka ga spelling ɗin Dairybst shine na Dariya Bet. To idan ka zo application ɗin, za ka biya shi a few minutes. Idan ka ba shi a few minutes, zai riga da mai zai kai ya downloading successfully. Ya riga ya gama successfully, baya cin MB, 7.7 MB. Muna da over 100,000 plus da suka yi downloading wannan application. To ya za ka kai amfani da shi? So bayan ka riga da ka zo ka bashi lokaci, ya riga da ya yi successfully, ya gama ya yi downloading. Has already na riga na yi downloading wannan application a Play Store. So zan nuna maka za ka yi amfani da shi. So ka kasance lokacin da ya riga gama downloading, ka ga yana da mai 7.7 MB, kuma ana da wanda suka withdraw ɗinsa. So ya kasance idan ka riga kai downloading ɗinsa a wayarka successfully, ya riga da ya nuna na dai ka ce open ne, ka danna open, yana kawo ka zai kaka inda application ɗin yake. Kaka inda aka ce Dariya Bet application, ina gurin yake? Zan yi wata man nuna maka Dariya Bet. To kana taɓa shi kamar haka, zaka shigo kaga inda cow cow suke da zaka iya ka siya. Wa'annan su ne cow ɗin zaka iya siya a gurin, kuma ka iya amfanin investment da wannan kuɗin. So abin da za a yanzu zan koya maka ya ake ana rijista. So ya ake ana rijista na wanda idan ka zo ka riga ka shiga ko sign in za ka yi. To abin da za ka yi da za ka yi ka rijista, za a je maka link description. Na aje maka link description, kana taɓa link ɗin zai ka haka nan gurin. Wannan yana registration link.
Bayan ka riga da ka zo da registration link, idan da aka rubuta "signing up" nan, "get 100 naira free", sai ka taɓa inda aka rubuta "sign up". Kana taɓa sign up, abin da ake da buƙata a nan gurin, ana da buƙatar ka sa phone number, password and confirmation password. Ka tabbatar da cewa ka saka number ka daidai successfully, kuma ka tabbatar da cewa ka saka ainihin password ɗin da ba ka manta ba. In ka riga da ka saka shi successfully, so sai ka zo ka register successfully. After you register successfully, sai ka je ka login. Bayan ka riga da ka yi login, so za ka sa confirmation password. Bayan da ka riga ka sa confirmation password, please bari gyara, ina son saka password da ba zan manta ba. Kai ma kar ka manta da password ɗin da ke gaya maka. Sai ka zo ka clicking da password, sai ka je ka saka. So abin da za a yi a nan gurin shi ne, na riga na yi, sai in taɓa mai inda aka ce "registration now". Ina taɓa inda aka ce "registration now", so abin da zai nuna wancan na register, sai in je in yi login. Kaga number. Okay, sorry, I'm coming. Let me put the arrow. Ina son sa maka arrow. So na riga na yi covering here. So abin da zan nuna maka, za ka sa number, password, confirmation password, registration now. So idan ka riga da ka yi amfani da wannan, so abin da zai baka nan gurin, zai ce ma "register successfully", sai ka yi login in. A me login in, za ka da kai typing number naka da ka saka da ka password da ka saka. Kada kai mistake, kada kai kuskure, ka tabbatar da ka saka number successfully. Ka saka number successfully, sai ka saka password da ka saka, sai ka shiga cikin account ɗinka, ka fara ainihin earning money. In kai earning money, za ka iya withdraw successfully. Ya ake ana yi? Yanzu dai gashi na son login. So na saka number, na saka password, na saka, zan saka login, sai taba login. Ina taba login, zai ce "successfully login successfully". So ka gani, har ga na buɗe account successfully. So abin da zan yi, zan yi investment. Ya ake ana neman investment? Ya ake ana neman kuɗi wannan website? So abin da za ka yi a nan gurin, sai ka zo ƙasa nan gurin, ka taba inda ka taba nan gurin, sai ka taba, zai kawo kamar haka. Nan shine home, ma'ana ainihin farkon abin da za ka yi, ana da 100 naira, 2500 naira. So nan ƙasa ma kuma idan ƙasa kuma akwai 280, akwai 280. So nan kuma akwai 80,800, nan ma kana 280,000. So the higher cow, wannan shine 580,000, wannan shine 580,000. So abin da za ka yi a nan gurin, sai ka zo ka nuna ya za ka kai withdraw. Yanzu abin da za a yi, na son na maka za ka kai withdraw. So idan ka riga da ka yi ka buɗe account da successfully yanzu, so yana da kyau ka gani kana da account ɗinka nawa ne kake da shi da amount ɗinka. So kana da naira 100 naira. Wannan shine 100 naira da kake da shi. So ina son nuna maka ya za ka yi kai withdraw. Wannan shine 100 naira da kake da shi da aka maka free. So za ka iya siyan cow. In ka sayi cow ko ka sa hannun share naka a ciki after in one hour. To zan koya maka ya za ka yi ka withdraw. Ka ga inda aka rubuta "personal data"? Wannan dai muna aka rubuta "personal data". Idan kai clicking inda aka rubuta "personal data", ka zo bank card. Wannan bank card za ka sa, akwai inda za ka zo ka sa real name na bank card naka da bank name, account name, mobile number and email address. Kamar yadda maka marking haka za ka zo ka yi. Sai maka headline da ya kamata ka yi, ka zo ka saka, kai successfully. Bayan ka riga ka yi successfully, ka yi saving din bank card naka nan, sai ka je ka yi submit. Idan ka yi submit, za ka je ka yi withdraw. So abin da za ka yi nan gurin shine, ka lura da kyau. Idan ka zo gurin da aka rubuta wannan gurin, zan yi watermark da dai da watermark nan, shine za ka saka abubuwan da aka dace. So me ya kamata ka saka a nan gurin? Bank real name, a bank name, sannan kuma bank account, sai kuma mobile number, sai ka submit. Idan kai submitting, ka daga sai ɗin kai mai, sai ka je can inda ake withdraw. Sai ka je gurin da ake withdraw. Misali, in ka zo gurin da aka rubuta withdraw, can ƙasa da aka rubuta withdraw saman nan, to ka taɓa withdraw, sai ka saka, kana zuwa kai taɓa inda amount ɗin da kake da shi. Misali, I have a many money. Misali, sorry, I have a many money. So abin da zan yi a nan gurin shine, ka gani, sai in sa haka. So zan yi withdraw. Idan na yi withdraw successfully, zan taɓa withdraw, shi kenan ya yi withdraw. Sai see me for next video.